Wanda yake da'awan wai da shi musulmi ne, ya fita daga musulunci ya yarda ya koma kiristanci saboda abin duniya, saboda naira. Wanda ni ban yarda ma shi musulmi ba ne, ban ma guje ne dama tun asalin shi. Kawai ya ɗauki suna mai girma ne ya ɗaura ma kansa saboda ya yi wulaƙanci. Kuma alhamdulillahi Allah ya ce fanzur kaifa kana aqibatul mukazzibina ko fanzur kaifa kana aqibatul mujrimina. Ku sa idanu za ku ga yadda ƙarshen mujrimai mushrikai yake ƙarewa. Zan bar ku da abin da shi Mamman Mamman yake faɗa, daga nan in zo mai nasiha. Za mu bashi, ya ba mu abin da ke cikin gidansu, yanzu za mu bashi abin da ke cikin gidanmu. Ku saurara ku ji abin da yake faɗa.
Allah musulunci ya yi kaɗan. Ya yi kaɗan ya ɗauki raina wallahi. Ya yi kaɗan wallahi. Ni Muhammad Muhammad na ce Allah musulunci ya yi kaɗan. Ya yi kaɗan ya ɗauki raina. Allah musulunci bai sai ɗauki raina ba. In ka ga na mutu, Yesu Almasihu shi ya ɗauki raina. Shi yake da ikon ɗaukar rai. Shi yake da wannan damar. Amma Allah musulunci, Allah Annabi Muhammadu bai isa ya ɗauki raina ba wallahi. Wallahi bai isa ba. Wallahi bai, in kuma ya isa kar in ƙara wannan bidiyon in bai ɗauki raina ba. In ya isa shi Allah ne, kar ya bari wannan bidiyon ya isa gare ya kashe
Allah musulunci ya yi kaɗan. Ya yi kaɗan ya ɗauki raina wallahi.
Ba wasa muke ba.
Ya yi kaɗan wallahi.
Ba wasa muke ba. Kuna
Ni Muhammad Muhammad na ce Allah musulunci ya yi kaɗan. Ya yi kaɗan ya ɗauki raina.
Ya bar ni in isa lafiya.
Allah musulunci bai isa ya ɗauki raina ba. In ka ga na mutu, Yesu Almasihu shi ya ɗauki raina. Shi yake da ikon ɗaukar rai. Shi yake da wannan damar. Amma Allah musulunci, Allah Annabi Muhammadu bai isa ya ɗauki raina ba wallahi. Wallahi bai isa ba. Wallahi bai, in kuma ya isa kar in ƙara wannan bidiyo in bai ɗauki raina ba. In ya isa shi Allah ne, kar ya bari wannan bidiyon ya isa gare ku. Ya kashe ni yanzu kafin.
To alhamdulillahi, abin da ke cikin addinin ka kenan.
Ba wasa
Mamman Mamman, za mu baka abin da ke cikin addinin mu.
Ba wasa muke ba. Kuna cewa an gwada
Yadda kace Isa Almasihu shine wanda zai ɗauki ranka, to shi kanshi Isa Almasihun Allah da kake ma izgini ya gaya mana cewa Allah shi zai ɗauki raina.
Kuma in naje zan muku kuma na isa In wannan Allahn da kuke magana gaskiya ne, ya kashe ni kafin in je.
Allah ya gaya mai inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min allazina kafaru wa ja'ilul ladzina tabauka fawqa allazina kafaru ila yawmil qiyamah.
Na tabbatar mayu da ƴan kwaltizm sun fi Allah musulunci iko. Na tabbatar da wannan. In kuma ya isa shi Allah ne, to ya kashe ni kafin in isa wurin jana'izan nan.
Allah ya ce inni mutawaffika, ni zan ɗauki ranka. Isan da kake cewa shine Allahnka, shi ma Allah ne zai ɗauki ransa.
Bishara kuma ba za mu daina ba.
Kamar yadda shi Isan da kake magana a kansa shi bawa ne na Allah, shi ba Allah ba ne. Yana cewa inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya wa salamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu. Kaga shi ma ya tabbatar da cewa zai mutu. Yace wa yawma ub'athu hayya, da haka ranar za a tayar da ni ina raye. Wannan maganganu da kake faɗa Mamman Mamman, wai in zaka je wurin ta'aziyyar azzaman azzaman, idan Allah musulunci gaskiya ne ya ɗauki ranka kamun ka je. Wannan maganganu mushrikan farko da kafiran farko sun riga ka faɗan wannan magana. Kuma in Allah ya maka istidraji, Allah ya maka talala, Allah ya barka wai ka tafi ka je ka dawo, ba yana nuna cewa Allah ya gaza ba ne. Wanda suka fi kama sun yi irin waɗannan maganganu kuma Allah ya ɗaga musu ƙafa. Akwai waɗanda al'umman da suka ce mu in kana haza mai mutuwa sai lokacin shi yayi. Inna ajalal lahi idza jaa la yu'akkaru law kuntum ta'lamuna. Lalle ajali in ya zo ba a jinkirtawa, ko kun sani ko ba ku sani ba. Ko shi azzaman azzaman, duk wanda zai buɗe baki ya ce taɓa Allah ne ko taɓa wani addini ne yasa ya mutu, to wannan ya jahilci cikin ƙudurar Allah. Iyakan abin da Allah ya rubuta mai kenan, ko yana taɓa addinin Allah ko ba ya taɓa addinin Allah, in lokacin mutuwa azzaman azzaman da yayi wallahi zai mutu. Domin kullu nafsin za'iqatul mauti, every soul will be taste of death. Kowanne rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Kuma mu musulmi ba mun ci muna murna da mutuwan azzaman azzaman ba ne, domin shi mutuwa ba a murna da shi. Allahumma illa Allah ya ji kanshi ne ba za mu ce ba, addu'a ne ba za mu ce ba za mu mai ba. Dalili kuwa saboda bai mutu a addinin gaskiya ba, bai mutu a addinin musulunci ba. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falam yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda yayi wani addini wanda ba musulunci ba, ba a amsa, kuma ran alkiyama zai tashi cikin wanda suka yi asara. To saboda haka ba muna farin ciki da mutuwan azzaman azzaman ba ne, amma ba za mu yi addu'a ko mu ce Allah ya sa ya dace ko Allah ya bashi gidan aljanna ba, domin muna da tabbaci ba kan addinin gaskiya ya rasu ba. Abin da muke so ka fuskanta ya kai Mamman Mamman, ka sani Wallahi an yi shaidanu wanda suka fi ka shaidananci. Wallahi an yi kangararru wanda suka fi ka kangaranci. An yi masu ma Allah izgili irin wanda suka fi ka. Amma Allah ya nuna ma waɗansu aya sun gani, wasu kuma Allah ya bar su. Inna akadhahu alimun shadid. Lalle kamun Allah mai tsanani ne. Inna batsha rabbika la shadid. Kamun Allah mai tsanani ne. Akwai wanda Allah yake barin su, inna rabbaka labil mirsad. Allah yana madakata, sai an zo gab Allah subhanahu wataala zai kama su. To saboda haka kada ku ruɗu da wannan magana da yayi. Akwai wanda sun riga shi irin wannan magana. Dan ya tafi ya je an birne Azzaman da shi, ya dawo an gan shi lafiya lau, ba shi yake nuna cewa Allah bai ji shi ba ne. Ba shi yake nuna cewa Allah tabaraka wa ta'ala bai ga abin da yayi ba ne. Allah zai iya mai talala in ya ga dama ya bar shi shekaru mai tsawo kamar na dabino. Amma yau matarjifin rajifa tatba'u har radifa. Ran da za a yi busa na farko, busa na biyu za ta biye mata, a ranan Allah zai fayyace gaskiya. Wata ran nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Ranar da zaka ga mutane suna maye, ba wai suna cikin maye ba ne, a azaban Allah ne ta tsanani. A wannan ranan shine zai tabbatar da cewa waye mai gaskiya, wane ne mara gaskiya. Saboda haka muna mika sako zuwa gare ka. Allah yana da haƙuri in ka taɓa shi, ka sani Allah namu ne, Allah na kowa ne. Amma wallahi Mamman Mamman, tsakanin Allah da manzo Allah akwai soyayya mai ƙarfi. Duk abin da za ka yi, in ka ga dama kai ta taɓa Allah, Allah zai ta ƙyale ka. Amma fa in ka shigo ka wuce red line ɗin nan kake shiga, bakin ka ya san irin abin da zai rinka faɗa akan Annabi Muhammad. Wallahi al'azim, wallahi al'azim, wallahi al'azim, Annabi Muhammad wani irin iyaka ne da mu gabaki ɗaya musulman Najeriya za mu iya ba da rayukanmu saboda shi. Ya ka iya bakinka Mamman Mamman akan Annabi Muhammadu ba, wallahi ka iya. Za ka iya taɓa Allah a bakka da Allah, amma ba ka iya taɓa Annabi Muhammadu a bakka da Allah. Wallahi tallahi sai ka wannan abin da kake yi ba alkhairi ba ba ne, ba kuma hanya bace ta neman zaman lafiya. Muna buƙatar zaman lafiya a Najeriya. Allah ya ce lakum dinukum waliya dini, ku riƙe addinin kuma mu riƙe namu. Kai addinin ka, ko a bar shi a addinin shi. Kutsawa cikin addinin mutane da izgini da cin mutunci bai inganta ba. Kada kai hukunci wa waɗanda suke bin son zuciyarsu domin cin mutuncin al'umma. Misali, idan waɗansu sun zo su yi maganganu akan ainihin azzaman azzaman, sai ka duba ai ba su wa'annan wanda suka yi maganganun su waye a addinin musulunci, su waye a cikin malamai. Amma in ka tashi kai sai suka zo ka yi mai gabaki ɗaya, wanda yadda kake da taurin kai da zafin kai fa, kar ka manta ba kai ɗan ƙauye ne ma fa. Mu ko ƴan birni ne. Ka ganni nan, ni cikakken ɗan birni ne. A Kaduna aka haife ni, a Kaduna ma a Tudun Wada, a Tudun Wadan ma a hannun gwamnati, domin a babban asibitin Kaduna, asibitin Dutse, a nan aka haife mu, a nan aka haife ni. To duk wani irin zafin kai da kake tunani, wallahi mun fi ka. A Najeriya ba unguwar da ta kai Tudun Wada zafin kai, amma ana yayyafa mu abin ruwa ne domin son zaman lafiya. To saboda haka muna kira zuwa gare ka kai Mamman Mamman, wallahi tallahi ka shiga taitayinka. Eh, in ka taɓa Allah ka ci bulus, to ba za ka taɓa manzo Allah ka ci bulus ba. Ka san ka iya bakinka, ka iya bakinka. Muna ƙara gaya maka akan manzon Allah wannan, tunda Allah kai ma izgili tsakaninka shine, amma ka rinka sako manzon Allah a ciki, to wallahi ka rinka control ɗin bakinka. In ba haka ba za ka tsallake wani red light ɗin da wallahi al'azima ba za mu iya, ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba. Shine abin da muke so mu sanar da kai. Da saboda haka irin waɗannan maganganu yana tabbatar da cewa lallai bai kamata ka zama a ce yau kai ne malami a cikin addinin Kiristanci ba. Irin waɗannan maganganu dai da kake gaya ma Allah, in kai baka yarda da Allah na musulunci ba, ai akwai waɗanda Kiristoci ne sun yarda Allah mu ɗaya da su, suna nan da yawa. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. In ka tambaye su waye halicci sammai da ƙasa, za su gaya maka Allah Annabi Isa ne ya halicci sammai da ƙasa. To in kai baka yarda ba, ai akwai Kiristocin da yanzu wannan maganar ta kama bakanta musu rai za ta yi. Saboda in kai baka yarda akwai Allah ba, ba mamaki dama akwai ga sunan wanda sun mutu akan aƙidan nan da yawa. Ga wani ɗan jahannama ma da yake cewa babu Allah. Saboda haka muna kira zuwa gare ka kuma da nasiha, muna nasiha zuwa gare ka ya kai Mamman Mamman, lallai a daina ma Allah izgini. Allah ba abun wasa ba ne. Ka duba dai kwanan nan irin wutar daji da ya turo ta garin America, sai da ta lashe America, an yi an yi a kashe. Ka san ko Allah, ka san ko Allah, babu Allah da ya sai wannan in ba Allah mu ba. Ka duba irin wutar dajin da ya turo kwanan nan ta mutsitsike ainihin Isra'ila, ba yadda aka yi a kashe wannan wutar, amma ta ƙi mutuwa. To wallahi al'azim Allah na da iko. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan dukkan komai. Saboda muna nasiha zuwa gare ka. Abin da kake yi ba alkhairi ba ne, irin kalamanka ba kalamai ba ne da suke ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya. Duk abin da zaka yi ka faɗi alkhairi.
In ba za ka faɗi alkhairi ba, ka yi shiru. In ma wani mutum ya yi maka wani abu wanda ba daidai ba, kai Mamman mama, a addinin ku babu haƙuri ne? A kaddara an maka abin da bai dace ba, a addinin ku bai koyar da ku ka yi haƙuri ba ne, dole sai ka yi ramuwa ne? Mu a addinin mu Allah ya ba mu option guda biyu. Wa in aqabtum, sai ce fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Sai ya ce wala in sabartum lahu wa khairul lisabirin. Yace in an muku uquba, ku rama kwatankwacin yadda aka yi muku, kar ku wuce gona da iri. Amma in kun yi haƙuri, shine fa alkhairi ga masu haƙuri. Na tabbata da Allah, duk abin da aka faɗa maka wallahi bai kai manya manyan maganganun da ka faɗa yanzu da bakinka ba. Wannan magana ta yi girma. Kaburat kalimatan kai kaburat kalimatan takhruju min afwahihim iya yaquluna illa kaziba. Wannan magana da take fitowa daga bakinka, izgini da kake ma Allah yayi girma, yayi girma. To lalle muna kira zuwa gare ka tuba, ka janye waɗannan kalamai naka in kana neman zaman lafiya. Kuma wallahi alazim, Mamman, kai kanka ka san akwai Allah. Kai kanka ka san Annabi Isa ba shi halicce kanshi ba. Kai kanka ka san Annabi Isa bawan Allah ne. Ya ce, "Indeed I am the servant of God. No, I'm not a god." Yace ni bawan Allah ne, ni ba Allah ba ne. Ni Abdullahi ataniyal kitaba waja'alani nabi'a. Allah annabi ya sa ni na zama, ni ba dan Allah ba ne. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu. Allah ya sanya ni mai albarka duk inda na kasance. Wa usani bi salati, addinin da Annabi Isa ya ma addinin sallah ne. Waz zakati, da zakka, ma dimtu hayya, matakar ina raye. Wa barran bi walidati, Allah ya sanya ni mai biyayya ga mahaifiyata. Wa lam yaj'alni jabbaran, bai sanya ni mai girman kai ba, shaqiyan, matsiyacin duniya da lahira. An fahimta ko? Wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran, wassalamu alayya. Amincin Allah ya tabbata a gare ni yawma wulidtu, ran da aka haife ni, wa yawma amutu, da ranar da zan mutu. Annabi Isa ya tabbatar da cewa zai mutu. Wa yawma ub'asu hayya, da ranar da za a tashe ni ina raye. Saboda haka Mamman, wannan nasiha ne nake maka ba. Ka san bakin mai barota, ni ba raddi nake maka ba, nasiha nake maka. Eh, da zan maka amfani da irin kalmomin da kai amfani da shi, to da abin ba zai daɗe ba. Amma ka ba mu abin da ke cikin gidanku ne, shine muke baka abin da ke cikin gidanmu. Allah ya sa ka ji wannan sako, Allah ya sa kuma ka kiyaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.